Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
To alhamdulillahi, muna ƙarewa maɗaukakin sarki Allah tabaraka wa ta'ala yabo da godiya, wanda ya rayar da mu muka halarci wannan wata, watan Sha'aban, wanda ya cika 30 a bana. Da aka washe garinsa ɗaya kenan ga watan Ramadan, watan tara na musulunci, wanda wata ne shaharullahi al-mubarak Ramadan. Ubangiji dama ya sanya azumin watan Ramadana ɗaya daga cikin gimshiƙai shika-shikai na musulunci guda biyar. Buniyal islamu ala khams, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa saumi Ramadan. A wannan hadisin to kaga saumu Ramadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna an gina musulunci akan gimshiƙai guda biyar. Na farko shi ya fi ƙarfi, ya fi dukkan guda hudun, shi ne shaidawar la ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Muhammadu Rasulullahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ne manzon Allah da Allah ya aiko shi a matsayinsa na cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya kawo shi daga ƙarshe bayan ya aiko annabawa manzanni lokaci bayan lokaci da wannan saƙo na kaɗaita Allah da ibada, wanda bautar Allah ta game rayuwa duka fagen rayuwa, harkokin ibada, harkoki na mu'amala ta tsarin cuɗe ni in cuɗe ka a rayuwar 'yan adam. Duk abin da mutum zai a duniyan nan a gurin Allah addini ne, don wani abin ya ce mu yi, muka yi imani muka yi bisa koyarwar manzon da ya aiko, mun yi addini kenan, sai Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa, ya ba mu kyakkyawar cikawa da imani da musulunci, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abinda Allah ya hana mu ya ce kar mu yi, idan muka nesance shi a fagen rayuwa duka mun yi addini, sai Allah ya karɓa mana, ya ba mu aljannarsa, ya nesanta mu daga azabar wuta, kuma tun daga duniya sai ba mu hayatan tayyibatan, rayuwa mai tsabta, mai tsarki, mai daɗi, ciki lafiya baka lafiya. Ranar lahira kuma Allah ya ɗaga darajojinmu, ya nufa a ba mu shaida shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka nufa. To kun gani ya jama'a, wato Ramadana ya zo, wata mai albarka, watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibrilu ya yi ta sassauka, annabi yana karanta alƙur'ani, yana karɓan wato wahayi. Ba watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta alƙur'ani kamar Ramadana. To ƙarawa da ƙarauma, ai a Ramadanan ne Allah ya saukar da alƙur'ani mai girma. Maluma suka ce ranar 17 ga watan Ramadana Allah ya saukar da alƙur'ani mai girma. Kuma alƙur'anin nan duk abin da muke nema na bayanin addini a rayuwa ta musulunci gaba ɗaya yana cikin alƙur'anin. Allah kuma ya ce da manzo alaihi salatu wassalam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Wa anzalna, kuma mun saukar, ilaika, zuwa gare ka, ya Rasulallahi, ya manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azzikra, alqur'ani, wanda Allah ya ambace shi da sunaye daban-daban masu yawa. A ciki akwai alqur'an, alfurqan, azzikr da sauransu. A wannan bagiran ya ce mun saukar ilaika, zuwa gare ka, azzikra, alqur'ani, litubayyana lin-nasi, don kai bayanin shi alƙur'anin, linnasi, ga mutane. Allah ya umarci annabi ya fasarta alƙur'ani, yawa duniya bayani, kuma ya fasarta alƙur'anin da kalamominsa na hadisi masu daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fasarta alƙur'ani da aikinsa mai tsarki, mai tsafta, na gaskiya, salihin aiki. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasarta alƙur'ani mai girma da ainihin wato hulɗarsa da sahabbai, wanda zaman tare da ya yi da sahabbai, ‘ya'yan gidansa, matan gidansa, surukai, wanda ya ba da wanda suka bashi, masoya da masu faɗa da shi duka, ya yi hulɗar yadda zaman tare yake a tsari na la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa, addinin musulunci kenan. To duka fasara ce ta alƙur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar sukutum ilaika, zuwa gare ka, azzikra, alƙur'ani mai girma, daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama. Sukutum Allah ya saukar da alƙur'ani lokaci guda. Sannan daga Baitul Izza ɗin kuma sai Allah ya ringa sassaukar da alƙur'anin zuwa ga manzo alaihi salam bisa ga dalilai da munasabobi daban-daban. Don Allah ya wajabta mana karanta alƙur'ani da fahimta alƙur'ani, muna masu imani da alƙur'ani, muna masu aiki da alƙur'ani, muna bin sunnar manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka aiko da alƙur'ani. Sannan kuma muna yi khalisan liwajhillahi tabaraka wa ta'ala. To litubayyana, dan kai bayanin ma nuzzila ilaihim, abin da aka sassaukar zuwa gare su, su bayi gabaki ɗaya ta wajenka, ka musu bayaninsa. Kaga tafsirin alƙur'ani ya taho, ina za mu same shi? Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala allahum yatafakkarun, ko mutane sa yi tunani. Domin shi ɗan adam in bai yi tunani ba to sai ya yi ɓatan kai. Amma fa ba a jikin tunanin za mu dogara ba, a jikin alƙur'ani, don shi ne saiti na shiriyar talikai duka. Allahu akhrajakum min buduni ummahatikum La ta'lamuna shay'an.
لا تعلمون شيئا.
Karanta alarama.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
To mahalicin kowa da komai shine Allahu. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahalicin kowane abu. Wa huwa alhali shi Allah madawakin sarki ala kulli shay'in wakil, akan kowane abu shine mai tsaro. To sai ce wallahu akhrajakum, Allah shi ya fitar da ku ya ku talikai, musamman ga mu mutane da aljanu.
Min butuni ummahatikum.
Ainihin zuwan mu duniya mun zo yanayi yanayi. Ubanmu na farko Annabi Adam alaihi salam ba tare da uwa da uba ba, Allah ya halitta shi daga tsantsar laka yumɓu ya halitta shi. Ba a dama ce baban Annabi Adamu wane, ba shi da babansa. Ba dama ka ce gyati masa ta ɗauki naƙudarsa ta haife shi ran kaza ga watan kaza, ubanmu na farko Annabi Adamu. Amma fa waye halittar? Allah ne. To bana ya ƙure duk wani mai tunanin sai da sanadi kaza Allah zai yi kaza, ba wannan. In an dawo kuma wani zangon shine Allah ya yi tsarin halittarmu, muna da buƙatar abokan rayuwa matan aure. Sai Allah ya halitta gyatumanmu ta farko na Hawwa'u daga jikin ubanmu na farko Annabi Adam, ita kuma daga jikinsa, kuma baya da wata matar balle ka ce to wace ce gyatuman na Hawwa'u. Ubanmu na farko ba uwa ba uba. Gyatuman ta farko ga ɓangaren mahaifi shine Annabi Adamu, wanda aka ce Allah ya halitta ta daga jikin haƙarƙarin Annabi Adamu na hagu, na can ɗeshi inda shi ya fi tankwara. To sannan kaga duk matan duniya sun samu amsa, Allah zai halitta ba tare da uwa ba. In suka ce ina misali na Hawwa'u, ita ba wata matar da ta ɗauki cikinta ta yi naƙuda ta haife ta. Mai cikakken iko ne ya yi wannan Allah. To wataƙila kuma mata su ce ai mu dai ubanmu na farko daga jikinsa aka sami na Hawwa'u, dole in za a yi halitta dole sai da ɓangaren jikin namiji. Sai Allah ya halitta Annabi Isa ɗan Maryam daga Nana Maryam ba uba. Ta ga maza kuma su mata su magana ta ƙare. Saboda haka mahalicin kowa mahalicin komai shine Allah, masanin kowa masanin komai. Shi ya saukar da Alƙur'ani don ya ɗora mu mai tafiya akan siratallahil mustaqim, tafarkin Allah miƙaƙƙe tun daga duniyar nan har gidan aljanna, ba bauɗiya ba kwazazzabo ba wani guri mai gargada. Yawwa, ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu tafarkin kamar yadda ya ce. To kun gani karanta alƙur'anin nan a nan alherin duniya da na lahira yake. Da haka da wannan nake kira dukkan al'ummar musulmi mu saurari tafsiri na alƙur'ani mai girma. A nan shiriya take, a nan lafiya take, a nan zaman lafiya yake. Kuma wanda ba musulmi ba mu kira su zuwa ga addinin musulunci. Addinin Allah ne, Allah kuma shine ubangijin mu musulmi, shine ubangijin waɗanda ba musulmin ba. Shi ya san daidai, kuma da abin da yake daidai a nan Allah ya ɗora mu. Saboda haka ya hana mu shirka. Kar wani ya kama wani dutse ya ce shine Allahnsa. Dutse ba Allah ba ne, halitta Allah ne. Kar wani ya kama wani ɗan adam ya ce Allahnsa, ɗan adam ba Allah ba ne.
Halittar Allah ne, Allah ne ya halicci ɗan adam, ya halicci dutse, ya halicci sammai, ya halicci ƙasa, ya halicci abin da yake tsakaninsu duka. Saboda haka wato duka mu saurara tafsirin nan da karantar da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi wa duniya wato alheri da albarka. Shi yasa kake ganin miliyoyi ko dubbai wayanda ba musulmi ba daga America suna ta musulunta, wayanda ba musulmi ba daga Ingila suna ta musulunta. Don addinin musulunci shine gaskiya. Waɗanda ba musulmi ba a Najeriya suna ta musulunta, waɗanda ba musulmi ba a Ghana, a Asiya suna ta musulunci. A China kwanakin baya da suka yi wauta suka fara dukan musulmi suna kashewa, sai suka samu wata damuwa, masifa Allah ya fesa musu. Shugaban ƙasar da kansa sai muka ganshi ana nunawa ya je masallaci gurin liman a China, yana ce liman a roƙi Allah ya ɗauke wa China bala'i. Don haka sai suna ta musulunta. Shi ma shugaban China Allah ya sa ya musulunta. To kun gani wannan littafi karanta shi ai albarka ce. To amma ba Allah ka tsare mu daga shaiɗan. Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Lalle shaiɗan wani irin abokin gaba ne lakum a gare ku ya ku bani Adama. Fa saboda haka ittakhizuhu aduwa, duk 'yan adam ku riƙi shaiɗan abokin gaba ne, yana da mugun ra'ayi. Iblis shi zai yi ta farfaganda yana ƙarya, zai yi ta farfaganda, amma a zuciyarsa abin da yake ya zai ya cuci ɗan adam, sai ta kira don ya cuci ɗan adam, ya ruɗi ɗan adam. Allah ya sai tona ma asiri. Alƙur'ani ya ce inna ma ya da'u hizbahu, iyaka yana kiran rundunonansa ne shi Iblis don ya musu mugun sawarwari, liyakunu min ashabi sa'ir, don su kasance 'yan wuta mai tsananin balbali ta lahira, wanda in sun yi kafircin Allah ya jefa su a wutar ba ran da za su fita har abada. Allah ka mana tsari. Saboda haka ya jama'a mu riƙe tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce maka Allah biyu ne, ƙarya yake yi, Allah ɗaya ne. Wanda ya ce maka Allah kamfani ne na mutum uku ko huɗu suna haɗa ƙarfi su ce uku cikin ɗaya ko biyar cikin ɗaya, ba gaskiya ba ne, Allah ɗaya ne. Wanda ya ce kai komai ma Allah ne, wallahi tallahi ƙarya ce, Allah ɗaya ne. Saboda haka amma duniya ga yadda take. Allah ce hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, wa'annan mutum biyu mai imani musulmi, Allah ka sa da mu ciki, da kafiri mai gaba da Allah, Allah ka tsare mu daga sharrinsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai Allah ya ce hazani, wayannan guda biyun da mumini da kafiri, khasmani abokan takaddama ne da juna, ba jituwa. Yawa kafiri baya son ai musulunci, baya son tauhidi, shi yasa aka ta kashe musulmi a Bama, ba su ci ba, ba su ji ba, ba su gani ba. Indiyawa kwanakin baya da 'yan addinin Buddha suka dinga bin musulmi suna duka suna kashewa, ba dalili. Kafirci ne dalilin. Allah ya tsare mu. To da Allah tsakanin mai imani da mara imani da jituwa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamina, rahama ce ga duniya duka. Amma su Abu Jahal sharrin da suka mar, kafirai, mushrikai, munafukai, tsakani da Allah mutum yana son ya gani ya karanta tarihin musulunci ya ji.
Sun yi ta cutawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi da Alqur'ani, sai bai bar abun ba, ya fito da shi ya ce hazani khasmani tasamu fi rabbihim. Wayannan guda biyu, mumini da kafiri, abokan takaddama ne, ba jituwa. Me ya haɗa rigimar? Allah ya ce ikhtasamu fi rabbihim, sun yi takaddama ne da husuma a cikin al'amarin ubangijinsu. Yanzu kaga mu musulmi mun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu bautawa aljani ba, sai Allah za mu bautawa. Akwai mai bautar aljani ko babu?
Akwai.
Yan Budda suna bautar saniya, mu kuma musulmi ba za mu bautawa saniya ba ha abada. Allah ka mana tsari daga shirka da shakka da kokwanto. To su kuma ba sa son musulunci. In ka ce zo ka yi musulunci, sai ce shi ba zai yi ba. To ka gani, amma kuma ga mu dole za mu zauna a duniya duka, don duniyar ta Ubangijinmu ne Allah. Wani ya yarda da Allah kamar mu musulmi, wayansu ba su yarda da Allah ba ma, sun ce ma ba ma Allah a gurinsu, kamar 'yan kwamin ne sun ce su ba su yarda ma akwai Allah ba. Ko babu su a duniya?
Akwai.
To da mu da su dole ba muna na a duniya ba. To ga Allah ya yi sama, ya yi rana, ya yi wata, ya yi taurari duka. Idan hasken rana ya zo, mu musulmin sai Allah ya ba mu hasken kyauta, wanda ba musulmin ba ma sai ya ba shi kyauta. Don Allah shine Ar-Rahman, mai kyauta ga kowa a duniya, da nagari da mugu. Allah yana ruwan sama, sai ya yi a gonar musulmi, ya yi a gonar wanda ba musulmi ba. Dukan mu bayinsa ne, don Allah shine Ar-Rahman. Allah ya yi doron ƙasa, ga mu muna tafiya a kai da ƙafafuwanmu da sawayenmu da kekunanmu da baburanmu da motocinmu a kan ƙasar Ubangijinmu Allah. Mu musulmi mai tafiya a kai, wanda ba musulmin ba ma ya tafiya a kai. To sai zamanto a duniya nan akwai ƙa'idodi da dokoki. Hatta a addinin musulunci ba inda Allah ya ce a kama wani dole a ce sai ya yi musulunci dole. Allah bai faɗi haka ba. Sai ya nuna la ikraha fi dini.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
To wannan babbar ƙa'ida ta Ubangijinmu Allah, wanda kowa da komai na Allah ne, halkan Allah shi ya halitta mu, wa mulkan Allah shi ya mallaki dukkan talikai, wa abida dukkan talikai mu bayan Allah ne. To sai ce la ikraha fi dini, ga duniya nan na kawo ku, zan ba ku jarrabawa. La ikraha fi dini, ba sa mutum dole a addini. Wanda bai yarda ya musulunci ba, ka ku ce dole, ku riƙe bindiga ku ce ka ce la ilaha illallah, in baka ce ba a harbe ka. La ikraha fi dini, babu wannan, ba tilasta mutum a addini, ba tilasta mutum a ce dole sai ka yi sallah. Sai a ce to mai wa'azi kowa ya ji, wanda ya yarda ya musulunta. Yanzu mutanen da suke musulunta a America nan da bindiga suke musulunta? Yanzu nan ofishinmu na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wanda muke da shi a babban birnin jihar Plateau, Jos, Nigeria, ba mukan samu kiristoci su ta zuwa suna musulunta ba? Da ƙarfi muka ja su? Sai mutum ya so ya ce wallahi na yadda, na gane. Wani ya ce mun ji wa'azozinku mun yadda. To la ikraha fi dini, ba za a sa mutum dole a addini ba. To na taɓa sanin wani kuma wanda ya ridda, Allah ya tsare mu. To mutum ya je ya ridda kuma ya za ka yi da shi? Sai ka gan shi tare da su suna tsallan su suna rawa. La ikraha fi dini. To Allah ya ce kad tabayyana rushdu min al-ghay, amma fa ya wajabta mana mu bi addinin Allah. Kad tabayyana rushdu, tabbas Shiriya ta fito fili ga ta Alƙur'ani min algayi daga ɓata. Wanda yake son shiriyar mu ɗauka, wanda shi baya son shiriya ɓata ya ɗauka, shi kuma ruwansa. Kata bayyana rushudu min algayi faman ya kafur bi tagut, wanda duk ya ce ni ba zan yi shirka ba, ni ba zan bi wanda ba Allah ba, Allah ne abin bauta ta da gaskiya. Aka ce to yaya dangantaka ka da bautar aljani ko bautar dutse ko bautar Yahudu ko bautar Nasara ko bautar 'yan communist, me ra'ayinka da Kalmas? Ka ce ni ban yadda ba. To kaga wa man yakfur bi tagut, wanda ya bijire wa tagut ya kafirce masa ya ce ni ban yadda ba, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa Wa yu'min billahi, sai yayi imani da Allah.
wa yu'min billahi.
Muka ce mu da Allah muka yi imani, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. To shi ma fa ba dama ya samu dole, ba za mu iya sa shi dole ba, ba zai iya samu dole ba. An yi kiran sallah, mu da muka yadda mu ne za mu je mai salloli biyar cikin dare da yini, mai sallar asuba, mai sallar azhar, mai sallar magariba, mai sallar isha'i. Dan ita ce gimshikin musulunci na biyu, kuma da ita za a yi fara hisabi ranar tashi alkiyama. Da haka muka riƙe da kyau, ta zo a wajibi, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ya ku al'ummar musulmi masu imani, Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, a dukiyar ku ma ku ba da zakka. Sallar nan akwai gurin samun gwaggwaɓar lada, in ba da wani dalili ba ku haɗa kai ku yi sallar jama'a, ku yi sallar azahar sallar jama'a, magariba sallar jama'a, isha'i sallar jama'a, asubahi sallar jama'a, azahar sallar jama'a, a haɗu ga liman ga mamu, asham mu yi sallar jama'a. To kuma mutum ya tashi ma a gida yana so ya yi sallarsa shi ɗaya ya yi. To warka ma'ar raki'in, gurin samun lada mai yawa, sallu ma'al musallina, ku yi sallah tare da masallata, ku yi sallar jam'i, sallar jama'a. Bahaushe yakan ce jam'i, salatul jama'ati. To saboda haka ya jama'a, ga tafsiri na wannan shekara ta 1400 da shekaru 41 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yau muke budewa da sunan Allah. Kuma a saurara da kyau, mu bi abin da Ubangijinmu ya ce saboda shi, mu karantar da 'ya'yanmu, mu karantar da matanmu, mu sa ta cikin gidan rediyo, talabijin, masallatai, tsakanin mutum da mutum, mu gaya ma gaskiya. Wanda yake da rabo ya tuba, wanda ya ce shi bai yadda ba to ya yi nasa, mu mai namu. Wanne ne namun? Na Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Sannan muna ƙasa ta Najeriya, muna cikin wani irin yanayi. An yi kuwa an ce wani ciwo ya fita daga ƙasar China. Abin ya babbaiwa mutane tsoro, sun sanya dokoki ciki har da gwamnatoci. To a ciki gwamnatocin sun ce sun sanya dokoki da ƙa'idodi. Daga ciki suka ce a riƙa wanke hannu. Na ce ta kwana gidan sauƙi, mu dama muna alwala guda biyar cikin dare da yini, har ma sanda ma ba lokacin sallah ba muna alwala saboda zama mu samu kariyar Allah. Kowa ya riƙe da kyau. Sannan kuma suka ce idan za mu yi sallah mu zauna da tazara tazara tazara, kan mu haɗa kafaɗa. Suka ce saboda me? Suka ce a'a, an ce su gwamnati sun sa wannan, kuma za mu yi sallah kar mu fi mutum 50, a tsaya tazara tazara haka, to wara wara. Na ce wannan ma ba mu da damuwa, mu yi shi. Ai da mu da su duk gwamnatin mu duk abin da zai ake ganin lafiya ne ko zaman lafiya, ai duk tare ne mu yi shi. Aka ce kuma an samu wani abu Za a kukkulla garuruwa, kar kowa ya fito hatta ƙofar gidansa. A ce tab ce. To sai mu bi akan an fi ƙarfinmu. Da menene ni na ga abin da ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasarmu. Don kundin tsarin mulkin Najeriya ya yadda mu mallaki gida, ya yadda mu yi noma, ya yadda mu yi kiwo, ya yadda mu yi ciniki. To amma an ce wata doka ta zo watakila daga nesa ne. Su ma kansu shugabannin namu na siyasa ina tsammani waɗansu ma dai suna faɗa ne ba haka suke so ba. To da mu da su Allah ya hayar da mu lafiya. Mu bi ƙa'idodin kuma mai ta karatun Alƙur'ani mai girma, mai ta karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu yi kira kuma ga 'yan siyasar mu don Allah, tun daga shugaban ƙasar mu General Muhammadu Buhari da sauran gwamnoninmu na jihohi 36 na Najeriya, muna kiran ku da sunan Allah. Wato da Allah duk yadda abubuwa ya zo, ko da ya karairaya dokokin constitution ɗin ƙasa, to mu naku ne, ku namu ne. Da Allah duk abin da za ku yi, ku lura da ranmu, ku lura da lafiyarmu, ku lura da mutuncinmu, ku lura da zumunci na ƙasa tsakaninmu da ku. Muna ɗasawa da ku, kwanan nan muka yi ta jefa muku ƙuri'a don mu zaɓe ku, ku zama shugaban ƙasa, ku zama gwamnoni. Saboda haka tsakaninmu da ku soyayya ce. Idan wani na nesa ya taho ya ce ga wani fin ƙarfi ya sa ku dole ku bi, to kar ku manta zumuncin namu. Kada masu aikin tsaro su dinga dukan dangin uwa da dangin uba, wannan ba kyau. An ce tsuntsu na tashi a sama amma kabarinsa ai yana ƙasa. To duk wanda yake soja ne ko ɗan sanda ai yana da mahaifiyarsa, yana da mahaifinsa, ai yana da dangin uwa, yana da dangin uba, ai yana da ran da 'yan Najeriya suka zaɓe shi. To ku taimaka abin da ya saura na kuɗin ƙasa, tunda an ce ana ta asara, Allah ya kiyaye. To ku rarraba abin da yake hannunku gwargwado gwargwado, mutane su ci abinci, kar mutane su mutu a kulle. Ina jin ko fursuna a duk duniya ba a yadda a kulle fursuna a hana shi ruwa, a hana shi abinci, a hana shi abin sha ba. Duk gidan kurkukun duniya iya inda na karanta ba dokar a kulle mutum kar ya ci kar ya sha, ba dokar da za ta ce ɗan adam a kulle shi a cikin gumi ya mutu. Kai wannan doka da irin ƙungiyoyin duniya masu ce sun damu da haƙƙin ɗan adam da gaske suke da sun yi magana. Saboda kashe mutum gaskiya Allah bai yarda ba, kuma baya da kyau. Muna fatan nauyin da ya sami shugabanninmu suke shan wuya, Allah ya yaye musu. Allah ka sanya wa shugabanninmu tausayinmu. Mu kuma jama'a kowa fa da iya nasa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku ya mutane al'ummar musulmi, kowa da aikin da Allah ya bashi, kowa makiyayi ne. Duniya kuma da ba ma nan, wanda ya kawo mu kuma Allah ne, ya ɗeba wa kowa ajalinsa. Ran da kwananmu ya ƙare kuma zai karɓi ranmu, kuma zai tashe mu ranar tashi alƙiyama bayan mutuwa, kuma zai wa kowa a cikin mu tambaya abin da muka yi lokacin da muna da rai a duniya. Allah muna roƙonka kai mana hisaban yasira, hisabi mai sauƙi. Allah ka tsere da mu, ka ba mu aljanna ka tafi firdaus da rahamarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sadiqul masduq rahmatan lil alamin yayi hadisi ya nuna mana hatsarin zalunci. Ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Zalunci wani irin duhu ne na dukan duhu ranar tashi alƙiyama. Allah ka ba mu haske, Allah ka hana mu zalunci, Allah ka hana mu shiga duhu, Allah ka ba mu hasken da za mu yi tafiya a kan siratsi mu haye Hayar da mu zuwa aljanna da rahamarka.
Amin.
Dan Allah, sojoji, 'yan sanda, 'yan siyasa, likitoci, maluma, maza, mata, dan Allah kar mu zalunci, kar mu zalunci bayin Allah baya so. Ya faɗa cikin hadisul qudusi, Ubangiji maɗaukakin sarki da annabi ya ruwaito, ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Ya ku bayina, in ji Allah Ubangijinmu, ya ce inni lalle ni Allah haramtu zulma, na haramta zalunci, ala nafsi, ni ba na zalunci. Allah ce ni ba na zalunci. To ma ai zalunci ba zai fasartu akwai a gurin Ubangiji ba, domin a zulmu shine an ta tasarrafa fi haƙƙil gairi, ka yi wani tasarrufi a kayan da ba naka ba. Ta jama'a, duk talikai wa ya halicce mu? Dukkan mu mallakan waye? Dukkan mu bayan waye? Inda duk yayi da mu, shi bai yi zalunci ba, nasa ne. Inni haramtu zulma ala nafsi, Allah ce ni ba na zalunci. Waja'altuhu bainakum muharrama, Allah ce na sanya zalunci, wani ya je ya taba haƙƙin wani, na haramta. Ban yadda wani ya zalunci wani ba, ban yadda shugaban ƙasa ya zalunci talakawa ba, ya shiga nan ko bai shiga ba? Ban yadda gwamna ya zalunci talakawansa ba, ya shiga nan ko bai shiga ba? Ban yadda sarkin sarakunan kowace ƙasa ya cuci talakawansa ba, ya shiga nan ko bai shiga ba? Ban yadda malami ya cuci almajiransa ba, ya shiga nan ko bai shiga ba? Ban yadda miji ya cuci matansa ba, ya shiga ko bai shiga ba? Ban yadda iyaye su cuci 'ya'yansu ba. Inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Saboda haka kar ku cuci junanku, kar ku yi zalunci, in ji Ubangijinmu Allah. Saboda haka jama'a, mun buɗe tafsiri yau. Bara ma karatunmu na Alƙur'ani ya kawo kan aya ta 23 a cikin Suratul Muminuna.
Ta 23.
Suratul Muminuna sura ce ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani guda 114, wanda duka Allah ya buɗe su da Bismillahir Rahmanir Rahim in banda Suratul Tauba. To ita wannan sura Allah ya yi wahayinta ne ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato a lokacin zaman ma'aiki na Maka, kafin kafirai da fasikai da munafukai su yi katutun sharri, Allah ya bashi umarnin ya ƙaura zuwa Madina. To a Makan Allah ya saukar da ita, tana da ayoyi 100 wato da 18 ko da 19. Ta karantar da abubuwa masu yawan mamaki, Allah kaɗai ya san iyakarsu, amma akwai abubuwa na kan gaba. To maudu'in da take karantarwa na kan gaba huwa ta'limul aqidati sahihati, koyar da aqida ingantacciya ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ita Allah yake koyarwa a cikin Suratul Muminuna, wato wanda muka yi karatu a cikin ta har kan aya ta 24 muka tsaya bara, 22 muka tsaya bara.
Da uku.
Yau kuma gashi Alaramma ya karanta mana aya ta 23, inda mala a tafsirin Radul Azhani ila Ma'anil Qur'ani ya ce thumma shara'a ta'ala, sai Ubangiji kuma ya shiga yubayyinu ma'anar iman, yana yin bayanin ma'anar imani, kama allamahu rusula, kama yadda Allah ya koyar da manzanni gafa ma'anar imani. Wato ya faɗa wa su manzanni ɗin nan, ko kama allamahu rusulu umamahum, yadda manzanni suka koyar da al'ummominsu, ga yadda Allah ya aiko mu mu gaya muku ma'anar imani. Faƙala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad arsalna Nuhan, wallahi tabbas Na aiko annabi Nuhu wanda shine farkon manzanni. Wato ni na aiko annabi Nuhu alaihi salam kenan ila qaumihi, zuwa ga mutanansa, ya buɗe wa'azi annabi Nuhu. Faƙala, sai annabi Nuhu, Allah yana ba mu hikayar yadda ya ce ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kaɗai, kar ku haɗa Allah da wani. Don yadda gaskiyar magana take, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bautawa in ba Allah ba. Da ka bautar dutse ƙarya ce, bautar Allah ce gaskiya. Bautar saniya ƙarya ce, bautar Allah ita ce gaskiya. Da aka kaga mu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mutum na ce Allah biyu ne ko uku cikin ɗaya, ko da ya sa kayan ba zata ya zo ya ce shi ma musulmi ne, in ya ce zai limanci, mu ba ma bin sa sallah. Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mu ba ma bin wanda ya haɗa Allah da wani wajen bauta, ba ma bin sa sallah. Kuma ba ma bin wanda bai koyi karatun Qur'ani ba. Da mun ji mutum ba Fatiha, to mu mun san karanta Fatiha a sallah tana cikin farillan sallah. Jama'a, za mu bi mara Fatiha sallah? Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba ma bin wanda bai iya Fatiha ba sallah, komai makaminsa. Ko to a dokar Najeriya mun karya doka in muka ƙi bin ɗan ɗariƙa sallah? In muka ƙi bin Shi'a sallah, mun karya doka? To ba su ma suna da ƙungiyoyinsu ba? Mu ga Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna akwai ƙungiyar Fitiyanu, akwai ƙungiyar Shi'a, akwai ƙungiyar Jama'atu, akwai kaza. Kowa suna da jama'arsu. Idan za a yi magana da Jama'atu, sai Jama'atu shugabanninsu sai ce musu ku yi kaza, nasu daban. Mu kuma Izala sai mu ce mu kuma Izala ku yi kaza, mu ma namu daban. Ko yanzu dole abubuwan da za mu yi muka ba da ƙa'ida dole Jama'atu ta bi. To su Jama'atu su ma ba ƙungiya ba? In suna nasu, mu ma je mu tsoma musu baki. To saboda haka kowa ya bi iya ganewarsa. Saboda haka mu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna duk gaba ɗaya za mu yi tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai alfarma na Ramadana. Mu bara ma mun yi tafsirin Alƙur'ani mai girma, muka aika mutane 520. Bana kuma mun aika mutane wato 533. Sannan amma mu ba ma karo da yanayi. Wayansu jihohin sun ce ka a tsallaka daga nan a shiga musu. To damar raba dukkan malamai za su je, wani ka je jiha kaza, sai muka caccanza, muka ce kowa ya zauna a jiharsa, kai ka je can, kai ka je can, kai ka je can, don mu ba ma rigima da gwamnati. Yawa. Sannan kuma suka ce to da yadda za a yi tafsirin nan ka a yi gayya a kafa mutane. Sai Allah ya sa mun samu sa'a, suna faɗan magana a zamanin da yake yanzu nan tafsirin nan da nake za a iya ji a Maka, za a iya ji a China, za a iya ji a Sokoto, za a iya ji a Kalaba, za a iya ji a Kano. Allah ya bar mana sararin sama a buɗe, yawa, ba mai ikon rufewa. Yawa. To sai muka ce ta kwana gidan sauƙi, mu bi ka'idar gwamnatin, mu zauna kar mu kai 50. Mu yawanci ma ba ma kaiwa mu 50 ɗin ma. Yawa, ba muna da gwamnati ba, tunda ta ce ba ta son mu zama 50, sai na ce ka ku ma kai 50 ɗin wayansu, in kuma kun kai 50 ka ku wuce. Kaga ba mu karya dokar gwamnati ba. Yawwa, mu wayansu suka ce ku daina sallah, to mu Izala sai muka ce mu riƙa sallah. Kaga dan ku daina sallah daban, dan ku riƙa sallah daban. Me ce ku daina sallah yana da yanci. Mu kuma da muke cewa mu yi sallah, Allah ya ce mu yi sallah, mu ma muna da yanci. A constitution ƙasar mu ma muna da shi. Sannan ubangijin mu Allah shi ya ce mu yi. To kuma kar mu yi rigima da kowa, mu roƙi Allah ya kawo Najeriya lafiya da zaman lafiya. Saboda haka malakum min ilahin ghairu, ba ku da abun bautawa da gaskiya in ba Allah ba. Allah ya gaya mana annabi Nuhu ya buɗe wa'azi da wannan. Ci gaba.
Afala tattaqun.
Afala tattaqun, shin ba kwa ba Allah da takawa ba? Takawa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya, daga cikin fasarorin malaman sunna. Ibn Taymiyya ya ce takawa shine ka sanya garkuwa tsakaninka da azabar Allah bimtisali awamirillahi wajtinabi ma nahana Allahu anhu wa zajar.
Da abin da Allah ya ce kar mu yi, to kar mu yi din. Mun yi garkuwa kenan, Allah ba zai kona mu da wuta ba da rahamarsa. Da abin da Allah ya ce ku yi kaza, za mu yi iya ƙarfinmu. Allah zai karɓa, zai mana albarka, zai samu a aljanna da rahamarsa. To mu bi Allah da taƙawa. Da haka Annabi Nuhu da ya gaya wa jama'arsa tauhidi sai ya ce afala tattaqun, shin ba kwa kare kanku daga azabar Allah ba? Ku tsare dokoki, kamar a ce to ku tsare sallah, azumi, zakka, aikin haji, mu yi gaskiya, mu yi riƙon amana, mu cika alkawari, mu girmama na gaba da mu akan ka'idar Ubangijinmu, mu tausaya wa na baya da mu, kar mu cuci kowa. Taƙawa ce. In mun tashi mu yi dan Allah. Ci gaba.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
To ya gaya wa mutanen nan da Allah ya aiki Annabi Nuhu zuwa gare su, ciki akwai maza, akwai mata, akwai manyan masu dukiya da sarauta, akwai talakawa, akwai farare, akwai baƙaƙe. To sai manyan ciki masu sarautar ciki na zamanin Annabi Nuhu, da masu manyan kuɗi na zamanin Annabi Nuhu, da wakilan majalisun manya na zamanin Annabi Nuhu, almala'u. Faƙala almala'u alladhina kafaru, sai manya-manyan masu riƙe da makamai amma wanda suka kafirta ɗin cikinsu sai suka ce min ƙaumihi, na daga mutanensa da Allah ya aike shi zuwa gare su, sai suka gaya wa magoya bayansu suka ce ma haza, wannan mai wa'azi Annabi Nuhu fa ba wani ba ne illa basharun mithlukum, mutum ne fa kamar ku. To kaga magana Annabi Nuhu suke faɗa da ita ko? Sai ta Annabi Nuhu basharun mithlukum, mutum ne fa kamar ku. Sai suka kama farfaganda, yuridu an yatafaddala alaikum, sarauta yake so, shugabanci yake so ya ɗaukaka a kanku. Sai suka ce a shiga a gaya wa mutane sarauta yake so ya ɗaukaka a kanku, in ji mutanen Annabi Nuhu a zamaninsa. Yuridu an yatafaddala alaikum, yana so ne ya fifita a kanku, shikenan ya zama shi ake bi, ko kuma ku zama wai ko kuna bin sa, saboda haka manya ba za su yadda ba. Sai ka ce to ai shi ya ce Allah ne ya aiko shi. Sai suka ce walau sha Allahu, inda Allah yana so wato a bauta mar kar a bauta wa waninsa, la'anzala mala'ikatan, ai ba zai aiko Annabi Nuhu mutum ba, da ya saukar da mala'ika. Wai tun da ya aiko Annabi Nuhu mutum ne, su ba za su bi mutum ba. Inda Allah yana son kar a haɗa shi da kowa wajen bauta, to sai ya aiko mala'ika. To haka sun tashi, kafirci ya sa su sune wai masu nuna wa Allah ga yanda ya kamata ya yi. Allah ya tsare mu daga kafirci. Ai ba zai aiko mutum ba in ji su. Sai ka ce ma sami'na bi hadha. Manya suka ce mu ba mu taba jin wannan, mu ba mu ji wannan magana a ce a aiko mutum ya zo yana wa'azi. Mu ba mu taba jin wannan ba a tarihi, in ji su fa, su almala'u din. Fi aba'inal awwali, na cikin ubanninmu na da ba a aiko mutum daga Allah. To a mutanen naku na da kun taba jin an aiko mala'ikan? Amma sai suka yi shiru akan waccan hujjarsu na cewa me yasa ba a aiko mala'ika ba. Sai suka ce su ba su ji wannan ba. To kun ji an taba aiko mala'ikan? Sai suka yi kus. Ci gaba.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
To cikin almala'u ɗin nan da magoya bayansu akwai bokaye, akwai masu bauta aljanu, akwai masu ƙaryar za su kashe mutum da fatalwa, duk akwai a zamaninsu. Sai suka ce a gaya wa 'yan jaridun zamaninsu su soki Annabi Nuhu, su ce me? Ya ce In huwa, shi wannan manzo da ya zo ya ce mu kaɗaita Allah da ibada, sai suka ce in huwa, ai shi ba wani ba ne illa rajulun bihi jinna, mutum ne wanda yake tare da shi akwai aljani, baya da kai. Sai suka soke shi wai mahaukaci ne. Allah ya la'ance su. To da haka jama'a masu wa'azi, da Allah na kira ga duk masu wa'azi, mu ɗauki haƙuri. Duk zagin da wanda yake faɗa da addini ya mana, mu kan rama zagi, mu ilimi muke bayarwa, ba ruwanmu da zagi. Kar wani ya je, wani ya zage ka ya ce zai rama, ban da ni, ni ban sa shi ba. Yawa, Annabi Nuhu ma da sauran annabawa wanne ne kafirai ba su zaga ba? To sun bar wa'azi ne sun koma zagin su ma? To mu ma kar mu shiga zagi. Yawa, zage-zage, doke-doke ba namu ba. Yawa, kar ka zagi kowa, a bashi. Sai suna cewa fatarabbasu bihi hatta hin, ku yi jira kawai, ba dai ya taba gunki ba, ba ya taba aljanu ba, ba ya taba gobe da nisa ba, ku jira kawai, dodanni za su yi maganinsa. Ku ɗan jira shi hatta hin, har ɗan wani lokaci za su shanye majini, za su makaza, za su makaza, wai buwa ƙarya. Ci gaba.
قال رب انصرني بما كذبون.
To jama'a, wato ka zo kai wa'azi ana ƙaryata ka da ciwo. To amma ai ba mu isa mu kare kanmu da kanmu ba. Amma muna da hanya fa wacce yake ba ta kure, shine addu'a, roƙon Allah. Sai Annabi Nuhu da ya ga sun yi katutu suna ruɗa mutane, suna musu farfaganda hanyoyin labaransu na wancan lokaci. To sai ya yi addu'a. Ƙala, sai Annabi Nuhu ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, ya Allah kenan, unsurni, Allah ka taimake ni. Mu ma yanzu me za mu ce? Allah ka taimake mu. Yawwa, bima kazzabun, Allah ka taimake ni dangane da ƙaryatawar da suka mun. Na faɗa musu gaskiya sun ƙaryata ni. Ni ba ni da ƙarfi, ya Allah ka taimake ni, in ji Annabi Nuhu. To balle mu, Allah ka taimake mu. Ci gaba.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allahu akbar. Jama'a, albashirinmu, Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma Ubangijinku Allah ya ce ku yi addu'a ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku addu'a. Ya Allah, muna roƙonka, wannan masifa da ta mamaye duniya Allah ka yaye. Ya Allah ka buɗe mana haramaini. Ya Allah ka buɗe mana masallatanmu. Ya Allah ka buɗe mana gidajenmu. Ya Allah ka buɗe mana shagunanmu. Ya Allah ka buɗe mana gonakinmu. Ya Allah ka tsare mana ƙasa Najeriya. Ya Allah ka tsare mana ƙasashen duniya. Ya Allah ka taimake mu, shugabanninmu su tausaya mana. Ya Allah ka taimake mu, samarinmu su samu nutsuwa ka a zolaye su. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kun ga Annabi Nuhu da aka ritsa shi da damuwa da sharri, ai addu'a yayi ko? Allah ya ce fa auhayna ilayhi, sai muka yi wahayi ilayhi zuwa ga Annabi Nuhu. Anis na fulka, muka ce Annabi Nuhu, wato tunda kayi roƙo za mu baka aiki. Jama'a mu tsaya mu yi aiki. Wanda duk yake kulle a gida, in tela ne, ran da aka buɗe shi ka je ka ɗauko kekenka ka riƙa ɗinki a gida. Yawa, yana cikin hanyar karɓa addu'a. Da aka kulle mana ƙasashen Turai ba dama mu zo da kayayyaki, an daina kawo mana kayayyakinsu. A muna da ƙwaƙwalwa wanda duk ya iya ƙira, mu samu mutum ɗaya biyu mu koya ma ƙira. Mata a yi sabulu a gida, nasu zai ƙare. Yawa, 'Yan siyasa, mu watsar da siyasar Turawa, suna so su yi sabon mulkin mallaka. Don haka suka rushe mana dokokin constitution ɗin ƙasashen duniya, suke so su sa sabo. To mu tsaya mu haɗu. Afirka nan ba saya muka yi agun Allah ba, Allah ne ya bamu. Jita-jitar da ake cewa suna son su kashe 'yan Afirka, Allah ka taimake mu kan su taɓa mu. Yawa, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Don Allah shugabanninmu ku buɗe makarantu, kar a jefa mutanenmu jahilci. Wanda duk da yake da wani ilimi na kimiyya da fasaha, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, mu ta koya wa junanmu lokacin da aka tsare mu ɗin. Kar mu zauna ba ma aiki. Don da Allah ya karɓa addu'a Annabi Nuhu, sai ya ce sai ya yi aiki. Muka yi wahayi, fa auhayna ilayhi, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu, anisna il fulka, kai kimiyya da fasaha ka kera jirgin ruwa. Allah ka buɗe mana jiragen ruwan duniya duka. Za mu baka kariya da tsaro. Allah ya nuna ba wanda zai isa ya hana shi wannan ƙirar. Wato bi a'yunina, za ka yi wannan ƙirar a kan idanunmu, muna ganin ka, za mu baka kariya, ba za a iya taɓa ka ba. Wa wahayina, baka da basirar da za ka iya yi da kanka, za mu riƙa maka wahayi, sari kaza, ɗaura kaza, ibarima guri kaza, ɗaura notin guri kaza. Yawa.
Allah ya biya da aljanna.
Wa wahayina, da wahayinmu za mu dinga baka umarni. Fa'iza ja'a amruna, za mu cinye duniyan nan duka, za mu halaka kafiran. Duk wanda ya ɗauki zalunci ya ce shi zai wa wani, yana da wanda ya fi ƙarfinsa. Waye jama'a? Shi kenan, mu rabu da kowa, mu kama Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wato a fa'iza ja amurna, idan umarninmu ya zo, bi ihlakihim, muka ce a halakar da su, ba za su sha ba. Wa farar tanuru, ga yadda za mu bullo maka da abubuwan inda ba ka tsammani ba, a kwakwalwarku ta nan take tsammani ba. Gurin da ake jita burodi ko masa, tanderu, a samar wuta daga ƙasa, a kwaɓa abin kwaɓawa, a yi masa ko a yi burodi ko a yi sinasir. To ta nan ruwa zai fara fitowa wanda zai cinye duniya duka. Allah mai cikakken iko. Idan umarninmu na halaka su ya zo, wa farar tanuru, kaga tanderu ya cika da ruwa, to halaka su ta zo. Amma kai ga yadda zaka bi ka tsira. Fasluk fiha, jirgin nan da na ce ka kera shi, to shiga ciki, ruwan ba zai ci shi ba kenan ma'ana. Amma kakka shiga kai ɗaya. Wato alaikum bil jama'a, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna yadallahi ma'al jama'a wa man shazza shazza fin nari. Duk da za a yi mu haɗu, in ji Allah, mu haɗa kai, mu yi gaskiya, mu ɗauki Ramadana tare, haɗin kai, mu yi salloli tare, haɗin kai, mu je haji tare, haɗin kai. Fasluk fiha min kullin zawjayn ithnaini, daga kowanne aure biyu, yawa, a shiga jirgin tsira, jirgin Annabi Nuhu da shi. Ya ce ai min kulli zakarin wa unsa min kulli anwa'iha, daga dukkan nau'o'inta, isnaini, biyu biyu, zakaran wa unsa, a shiga da namiji, a shiga da mace. Wannan ka duba sai ta kawo maka maganar wato nahau, gashi nan wani bayan wani. To kakka manta fa kanka, wa ahalaka, ka shiga tare da iyalin gidanka, ku shiga jirgin da wayannan dabbobin da aka ce namiji da mace. Wanda aka ce ga jirgin tsira na Annabi Nuhu, kyauta ne, Allah ne ya ba bayi, amma mai so ya shiga. Wanda aka ce ga tudun mun tsira ya ƙi, shi ya halaka kansa da kansa. Shi ma ɗin kan ya bi hanya halakar, dama yana rubuce shi ba da kirki ba ne. Illa man sabaka alaihi alqawlu minhum, Sai wanda faɗar Ubangiji na cewa shi zai halaka, to shi ne ba zai shiga jirgin ba, minhum, daga cikin mutanen naka. Allah ya rubuta zai halakar da shi. Ko abu mamaki, daga ciki wanda za su halaka ba za su shiga jirgin ba, ga su abu ruwa-ruwa. Wa huwa zaujatuhu, matar Annabi Nuhu din, ita ba a rubuta da ita ba, munafuka ce. Ga ta a gidan annabin Allah amma ba ta son sallah. Ga ta a gidan annabin Allah amma ba ta son wa'azi. Mata Annabi Nuhu tana cikin wanda Allah ya rubuta za ta halaka. Ko abu na biyu, wa Kan'ana, akwai ɗan Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ne ya haife shi ba, yana ce masa ya bunayyar kab ma'ana, ya ɗana, hau jirgin tare da mu.
Wala takun ma'al kafirin. Wala
Wala takun ma'al kafirin, kan ka zauna daga tare da kafirai masu gaba da wa'azi. Hafsa ya ce ai shi ina da wayo. Qala sa'awi ila jabalin.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وهال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wato Kan'ana da yake ba rabon tsira, ɗan annabin Allah fa, Annabi Nuhu alaihi salam, farkon manzanni. Da mahaifinsa ya ce hawo tare da mu, sai ya ce a'a. Ya ce sa'awi ila jabalin, ya ce shi zai tattara zuwa dutse, ga guri mai kwari-kwari. Wato ya dogara da wayo ya bar Allah. Shi yasa kwanakin bayan nake cewa jama'a, mu fa a musulunci kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Allah ya ce Annabi Muhammad ka gaya wa al'ummar musulmi, lan yusibana, ba abin da zai same mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta zai same mu, kuma mai haƙuri Allah ya ba mu lada. Huwa maulana, Allah shine mataimakin mu, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Lallai masu imani mu dogara ga Allah kawai. Allah ya sa da mu cikin su. To kaga yanzu sa'awi ila jabalin zai tserar da shi? Sa'awi ila bakaratin zai tserar da shi? Sa'awi ila ƙarƙashin gado fa? Sa'awi ila baiti zai yi mar magani? Ya ce shi sa'awi ila jabalin ya ashimuni min alma'i, wai ruwan ne zai, dutsen ne zai kare shi daga dilmiya, daga ruwa. Ashe ba hakan ba ne kuwa. Allah ya ce wa ahalaka, ka shigar da jirgin nan da ahalinka, zaujataka wa auladaka. Ba wanda in ya shiga ba zai tsira ba, sai dai ya ki shiga. Illa ma sabaqa alayhi alqawlu minhum, sai dai wanda fadar Ubangiji na zai halakar da shi ya wajaba a kansa, wa huwa zawjatuhu wa waladuhu Kan'an. Amma su Sam sun shiga jirgin, Ham ya shiga jirgin, Yafis ya shiga jirgin. Fahamalahum wa zaujatihi a thalasa, sai jirgin ya ɗauke su da matansa guda uku. Kuma a cikin Suratu Hud Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Duk taron duniyan nan gaba ɗaya ba wanda ya yi imani ya bi karantarwa tare da Annabi Nuhu sai jama'a kaɗan. Wasu malama suka ce kanu sitta, wanda suka tuba duk shekara 50,000 da yana wa'azi mutum shida, maza rabi, wa ma'ahum nisa'uhum, tare da su da matansu. Wani ƙaulin kenan. Wakila Bahaushe ya ce watakila, kuma wani ƙilin ya ce jami'u man kana fi safinati wato 78, duk mutanen da suke cikin jirgin Annabi Nuhu su wato 78 ne, ma'ahum nisa'uhum, kowanne tare da wato 78 ne, nisfuhum rijalun, rabinsu maza, wa nisfuhum nisa'un, rabinsu mata. To Allah ya san wanda suka ce sun hau dutse Ko sun hau wata bishiya, ko sun hau wani bene, ko sun shiga ƙarƙashin gado ko gidansu, duk ruwan cinye su zai yi. Wato sai Ubangiji ya ce wala tukhatibni fil ladina zalamu. Daga cikin wanda suka zalunci kansu akwai matarsa, akwai ɗansa. Jama'a dan Allah, akwai tausayi tsakanin miji da mata ko babu? Akwai tausayi tsakanin uba da ɗa ko babu? To mata ta ƙi musulunta, ɗa ya ƙi musulunta, sun tafi wajen halaka. In mutum ya ga ruwan zai cinye su, sai tausayi ya kama shi. To amma duk da haka sai Allah ya ce wala tuqadimni, kakkai magana da ni annabi Nuhu ka ce in cece shi, ya riga ya bar Allah. Yawwa jama'a, in ka ga mutum ya bata kar ku bi shi, in kuka bi shi za a dafa da ku. Yawwa, ƙwaron da ya jarabtu da wake da shi ake dafawa. Allah ya mana tsari. Yawwa, innahum mughraqun, Allah ya ce tabbas su kafirancan mughraquna wa'anda za a dulmiyan ne. Allah yana faɗa ta tashi ne. Fa zasta waita sai ba mughraquna za mu tsaya ba. Yawwa.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Allahu Akbar. Allah ya ce fa izastawaita, wato annabi Nuhu da kai da mutanen da suke cikin jirgin ruwa, fa izastawaita, idan ka daidaita ka zauna a ciki, anta kai wa mamma aka da na tare da kai, alal fulki kuka zauna akan jirgin ruwa, to kar ku zaci gwayanku ne. Kan'ana da dutse ya dogara, wane da ƙarƙashin gado ya dogara, wane da gidansa ya dogara, wane da wayan 'yan kimiyyarsu ya dogara. To kai kaka dogara da kanka, ka nuna Allah ne ya ba da wannan nasarar har kuka kera jirgin kuka shiga ciki. To kai addu'a ka ce, ka nuna wa Allah yabo da godiya. In ka daidaita a ciki, faƙul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Godiya, godiya ta tabbata ga Allah allazi najjana, wanda shi ya tsirar da mu, min alqawmi zalimina, daga mutane azzalumai. Jama'a yanzu azzaluman yan communist da ba sa son Afirka ta ci gaba, wa zai ƙwace mu in ba Allah ba? Allah ka ƙwace mu. Wanda ba sa son su buɗe ido su ga muna sallah, suke nema dare da rana a mana sharri, wa zai ƙwace mu in ba Allah ba? Allah ka ƙwace mu. Kai godiya ka ce alhamdulillahi allazi najjayna min alqawmi zalimin wa qur rabbi anzilni munzalan.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Ka ci gaba da addu'a. Jama'a, idan mutum ya shalalle ko ya hau sama, wa zai iya tashi dan adam ya hau sama in ba Allah ba? In aka ce ka rabu da ƙasa ƙafa 35,000, wa zai iya dawo da kai dandani ka saukan ba Allah ba? Dan ana ce gani ina ganin garinmu a zuci, ban san ran da za ni komawa ba. Banda Allah ba mai saukar da bawa. To sai Allah ya nuna ko jirgin in kun fita dawowa tudu fa sai dai Allah ya dawo da ku. Har yanzu kai addu'a ka ce wa qur rabbi, ka ce ya Ubangiji na anzilni, Allah ka saukar da ni munzalan, gurin sauka, mubarakan mai albarka, ka in sauka a tabo, ka in sauka a bakin wani maciji ko wani abu, munzalan mubarakan, ka sauka da ni a guri mai albarka. Wa anta, alhali ina ikirari ya Ubangiji kai ne wato khairul munzilin, fiyayyen mai ba mutum masauki. Allah ka ba mu masaukin gidan aljanna firdaus da rahamarka. Allah ka karfafe mu da imani. Allah ka kiyaye mana tsoro. Allah ka kiyaye mana kokwanto. Allah ka rinjayar da mu akan kafirai da fasikai da munafukai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.